Sai Na Aure Shi kashi na 12, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Adnab ganin haka yasa ya tashi tare da riƙe ta, ya manne ta a jikin shi, sai a sannan ta ce, "Adnab, aure fa ka ce?" Tare da kuka mai sauti. Gaba ɗaya ji yayi wani iri domin kukan nata jin shi yake har cikin zuciyar shi. Da kira iya furta, "Dan Allah Zinat, ki yi shiru ki saurare ni." Dan tsagaita kukan ta yi ya ce, "Wallahi Zinat, ni da kaina ba son auren nan nake yi ba, wallahi na rasa dalilin da yasa nake son yi. Dan Allah Zinat." Jan jikinta ta yi daga nashi tare da shiga toilet da gudu ta rufe, zama ta yi akan tiles ɗin toilet ɗin tana kuka sosai. Lallai namiji ɗan raina hankali ne, wai ma ba son auren yake ba, in baya so me yasa zai yi? Kuka take kamar ranta zai fita. Yanzu ko wata 3 ban yi ba, amma wai ya ce zai ƙara aure. Wallahi Adnab ka cuce ni. Jin ƙaran yana buga mata ƙofar alaman ta buɗe yasa ta toshe kunnenta. Ya ce, "Zinat, dan Allah ki haƙuri ki buɗe ƙofar nan, kada ki je ki jama kanki matsala." Yayi wajen 30 minutes yana roƙanta akan ta buɗe ƙofar, amma ta ƙi. Gashi babu abin da yake ji sai ƙaran kukanta. Ganin ba zai iya jura bai sa ya fita daga ɗakin. Ta wajen awa 2 a toilet kafin ta fito. Ganin baya ɗakin yasa ta samu ɗakin ta ki lokaci ɗaya idan ta yi kumbura ga raman da ta yi lokaci ɗaya duk ta yi zuru-zuru da ita. A halin da take jin ta yanzu so take ta ganta a Katsina, don ganin gidan take ya mata duhu. Tana ganin idan ta koma gida za ta samu nutsuwa, don haka ba tare da wani tunani ba ta ɗauko ƙaramin akwati ta sa kaya kala 5 da sauran tarkacen da za ta buƙata. Ta buɗe side drawer ta kwashe kuɗin da ke ciki ta sa a cikin ƙatuwar jakanta. Ta ɗauki hijab ɗinta ta sa. Jan akwatin ta fara. Adnab da ke falo ya ganta tana saukowa da akwati, bai san lokacin da ya tashi ba don mamaki. Ita ko bata ma lura da shi ba, don haka har ta sauko jin an riƙe ta yasa ta daga idanta da ya ja ta gan shi. Ƙoƙarin ƙwace hannunta ta fara yi domin a yanzu ba ta buƙatar ganin shi, balle kuma a ce ya riƙe ta. Ganin ta kasa ƙwace kanta yasa ta fara kuka. Ya rungumo ta cikin shi tare da faɗin, "Ina za ki Zinat? Me kike shirin yi?" Cikin kuka ta ce, "Dan Allah ka rabu da ni, gida za ni." Adnab ya ma rasa mai zai ce mata, shi dai ya san ko mai zai faru ba zai bar ta ta fita ba, don haka ya zaunar da ita akan kujera. Gaba ɗaya tausayinta ya kama shi, ya rasa dalilin da ya sa shi ma yake son yin wannan auren. Zinat ce ta kawai yake gani ya ji daɗi har cikin ran shi, amma kuma yanda baya son auren haka ba zai iya cewa ya fasa ba. Don haka ya ce, "Zinat, akan wani dalili zaki gida?" Bata bashi amsa ba sai ci gaba da kukanta da take. Ita a yanzu haushi ta ji yana bata. Janyo ta yi jikin shi, yana jin kukanta har cikin ran shi, da haka ya fara magana, "Zinat, shi fa komai na rayuwa kaddara ne. Wannan auren ki ɗauke shi a cikin kaddaran da Allah ya sa min. Wallahi Zinat, har yau ban gama can da nake so ba bayan ki. Ki yarda da ni dan Allah." Gaba ɗaya haushin maganar shi take ji, ita babu abin take son ji kamar ya ce ya fasa auren, wasa yake mata. Ganin idan ta zauna maganar zai yi ta mata, kuma ta san ranta ne zai yi ta ɓaci, don haka ta ja jikinta daga nashi ta haura sama da gudu. Da ido ya bi ta da jin ƙanshi jin kanshi yayi yana sara mai. Lamshe ido yayi, ya rasa mai yasa zuciyar shi ta nace akan yayi auren nan. Rana a falo ya kwanta dan kar Zinat ta ce za ta fita, bai sani ba. Ita ma kam Zinat tunda ta shiga ɗaki babu abin take sai kuka. Ganin kukan ba shi ba ne magani, ta yi arwala ta zo tana sallah tare da roƙon Allah in auren Adnab alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, sannan Allah ya rage mata kishin da take fama da shi. Bata samu ta yi bacci ba har sai da ta yi sallar asuba akan dadduman ma bacci ya ɗauke ta. Basma gaba ɗaya tana cikin damuwa domin kullum da sha'awan Zinat take kwana take tashi. Yanzu ta sa Adnab a gefe nan bai ma cika yin sex da ita ba, hakan na mata daɗi. Idan ya zo ma sai ta nuna ba ta so, shi ma yana mata hakan ne don ya bata hakkinta, amma har yau bai taɓa jin son ta ba. Yanzu haka abin nata ne ya motsa. Ɗaukan wayar ta yi da ƙyar ta danna, jim kaɗan aka ɗauka. Kafin ta yi magana na ji muryar Jamsu na faɗin, "Gani a ƙofa." Da ƙyar ta tashi domin gaba ɗaya jikinta ya yi weak. Ƙofar ta buɗe ma Jamsi, tun daga sama har ƙasa take kallon Jamsi. Wani top ne mai dogon hannu sai skirt wanda ya tsaya mata daidai gwiwa, kanta babu ɗan kwali. Wani irin miyau Basma ta haɗe tare da janyo ta jikinta domin gaba ɗaya kallon fuskan Zinat take. A falo suka zauna suna sheƙi ayarsu. Zinat farkawa ta yi tare da tashi ta ninke da Idonta ya kumbura sosai, ga fuskanta duk ya tashi. Zama ta yi akan gadon ɗakin tare da tunanin yanzu haka Adnab zai min wani. Hawaye ta je na zuba daga idonta. Ganin babu mafita ya sa ta shiga toilet ta yi wanka. Bayan ta fito, ta sa wata doguwar riga tare da kwanciya akan gadon ɗakin. Limshe ido ta yi, ta san tana son Adnab, shine namijin da ta fara so, amma bata taɓa tunanin yanda yana da ra'ayin tara mata da yawa ba. Ko Basma da take zama da ita haƙuri take yi don babu yadda ta iya ne. Sannan rana ɗaya aka kawo su, amma ita wannan yanzu za a kawo ta. Hawaye ta je yana ƙara zuba mata a fuska. Dan shiru ta yi domin ta san wannan ba shi ba ne mafita. Ta da yanki ba za ta iya zama a Abuja ba, dole ta koma Katsina har a yi auren. A yanzu yadda take jin kanta, ba ta tunanin ko an yi auren za ta iya dawowa Abuja, domin ta san Adnab yanzu ya daina son ta. Amaryar shi zai nuna masu ba ita ba, domin yanzu ita ce yake yayi. Jin ana buɗe ƙofar ɗakin ta ya sa gabanta ya fara faɗi, duk da ta sa ki a ɗakin. Adnab ne ya buɗe ƙofar da ki sannan ya shigo. Kallo ɗaya mata ya ji hankalin shi ya tashi sosai, domin yadda idanta da fuskanta suka kumbura ya tabbata kwana ta tana kuka. A sanyaye ya zo har inda take ya zauna tare da ƙura mata ido na ɗan wani lokaci, sannan ya ce, "Zinat, har yanzu kin kasa?" Cikin sauri ta katse shi da faɗin, "Dan Allah Adnab, ka maida ni gida, na gaji da zama nan, dan Allah." Ta ƙarasa maganar tana kuka. Adnab in hankalin shi yayi dubu, tabbas ya tashi, domin kuwa zai komai zai faru ba zai so Zinat ta yi nisa da shi ba, domin ita ce yake gani yana jin daɗi. Ya ce, "Zinat, babu inda zaki, magana aure kuma babu fashi na haka, ina so ke ma ki ɗauka a matsayin ƙaddara." Yana faɗin haka ya tashi ya fita. Bench ta yi da kallo, a yanzu kukan ma ta kasa yin sa don takaici da mamaki. Dama ta san tun da ya furta mata zai yi aure, ta san za a yi hakan, amma ta yi alkawarin ɗaukan mataki ba da daɗewa ba. Shi ku Adnan bayan ya fita daga ɗakin gidan ya bari tare da yi ma security ɗin gidan gargaɗi akan kar su bar kowa ya fita daga gidan a cikin matan shi. Wajen Lubuna ya nufa ba tare da ya gaya mata ba zai zo ba. Ko da ya shiga gidan ya yi horn, mai gadi ya wangala gate ɗin. Bayan ya yi parking ya fito tare da danna bell. Elma ce ta buɗe. Ganin Adnab ya sa ta fara murmushi tare da matsa mai ya shigo. Bayan ya zauna nan ta gaida shi. Wata mata na ga ta fito kai babu ɗan kwali, ta sha mai dan har ya fara ƙona ta a fuska. Ta kalli Elma tare da faɗin, "Baƙo muka yi?" Elma ta ce, "Adnab ne, saurayin Lubuna." Matar ta ce, "La." Ta yi saurin barin wajen, sai ga ta fito da gyale ta samu waje ta zauna. Nan Adnab ya gaida ta cikin girmamawa, ta amsa fuskanta ɗauke da murmushi tare da faɗin, "Gaskiya muna godiya da abin arziki, na yi tafiya ina dawowa na ga gida, Allah ya yi maka albarka." Adnab ya amsa da amin. Lubna ce ta shigo gidan da sauri don ta ga motar Adnab. Sallama ta yi suka amsa. Matar ta ce, "Yauwa, ke nake jira, kin san zaki bani kuɗin mota." Lubna ta yi saurin kase ta da faɗin, "Mu je in baki." Matar kwata-kwata ta manta Adnab na wajen, don haka ta yi ciki da sauri. Adnab kan mamaki yake. Lubna ta kalli Adnab tare da faɗin, "Mai, ina zuwa." Ciki ta yi da tana faɗin, "Me haka, ya zaki ɓata shirin da muka yi?" Ta ce, "Ki haƙuri, kin san ina sauri ne, so nake in je in dawo akan lokaci, kin san abincin kwana 2 na bar ma yarana." Nan Lubuna ta yi tsaki tare da faɗin, "Sai ki bari idan ya tafi kafin ki je." Tana faɗin haka ta fita. Ko da ta fita baya falon, da hakan mota ta same shi. Kallo ɗaya mata tare da kawar da idon shi, ya rasa mai yasa yake son aurenta. Kase shi ta yi da faɗin, "Yau dai kun gaisa da mama?" Ya ce, "Eh, sai dai ba kwa kama." Dam ta ji kirjinta ya buga, amma sai ta dake ta ce, "Haka mutane suke cewa ba ma kama." Shiru yayi sannan ya ce zai tafi, domin gaba ɗaya hankalin shi na gun Zinat, yana so ya koma ya ga halin da take ciki. Lubna ta ce, "Kai diya, tun yanzu?" Ya ce, "Zinat." Sau shiru yayi domin sunan da ya kira ta. Ita kuma Lubna nana ta sunan ta cikin ranta, Zinat, amma a fili sai ta yi dariya kaman bata ji shi ba. Ganin haka ya sa yi mata sallama ya wuce. Ita kuma Lubna ta yi ciki tare da faɗin, "Zinat, tabbas sai na raba ka da ita." Jummai, Jummai, Lubna ke ta faman kira. Matan nan na ga ta fito tana faɗin, "Gani." Lubna ta ɗaura fuska tare da faɗin, "Me haka, ya zaki ɓata mana shiri, kina ganin shi kina min maganan kuɗi?" Jummai ta ce, "Yar nan Ki haƙuri, wallahi sauri nake na je na ga yarana domin na san abincin da na bar musu ya ƙare. Lubna ta yi tsaki tare da faɗin, "Wallahi ke dai son kuɗin ki yayi yawa." Jummai ta ce, "Yo yar nan, ni fatan da iyayena suka ce min jiki kya gani na fito bariki sau biyu ana min ciki ina haifa, kin ga dole in nemi kuɗi in ciyar da su, dan wata rana yaran su za su zame min jari." Lubna ta ce, "Yanzu abin da za a yi, ki kwaso yaran tun da su biyu ne, za ku zauna a nan har sai an yi bikin, sannan ina so ki nema min wanda zai zauna a matsayin mahaifina har a yi auren." Jummai ta ce, "Ai baki da matsala, tare za mu dawo yanzu da shi." Nan Lubna ta ce, "Sai yasa nake son ki uwata ta bariki." Jummai ta yi dariya tare da faɗin, "Ai in kina da kuɗi har dangi na bariki sai a baki, ba ma iyaye ba." Lubna ta zaro 10,000 ta bata ta ce, "Gashi, ki yi sauri ki dawo." Ta amsa da to, sannan ta fita. Adnab gida ya nufa kai tsaye, gefen Zinat ya nufa, ba ta falo, don haka ya nufi ɗakinta. Ga mamakin shi yanda ya barta haka ya same ta. Jikin shi ne ya yi sanyi tare da jin tausayinta, don baya ma tunanin ta ci abinci. Idan ta yi zuru zuru duk sai ya ga ta rami lokaci ɗaya. Nufan ta yi tare da furta sunanta, "Zinat." Firgita ta ɗago tana kallon shi. Zama ya yi kusa da ita ya ce, "Zinat, anya kin ci abinci kuwa?" Dan murmushin yaƙe ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. Tabbas sai da ya yi mata magana abinci sannan ta ji ta fara jin yunwa. Adnab tashi ya yi ya fita. Direba ya ba kuɗi ya ce ya siyo mai abinci tare da faɗa mai inda zai siyo. Adnab a falo ya zauna yana jiran direba ya kawo mai. Bai fi 30 minutes ba kafin ya dawo. Bayan ya amsa, kicin ya nufa ya ɗauko plate, sannan ya haura sama inda take. Har yanzu dai yanda ya barta haka take. Buɗe ledan yayi, kaza ne dunkulalla guda biyu, amma sai aka yi ta da ɗan romo-romo. Sa mata yayi duka biyun a plate tare da buɗe fridge ɗin ɗakin ta ya ɗauko mata fresh milk ya tura mata baki, ya tura mata gabanta ya yi tare da faɗin, "Please mai, ki ci abinci." Bata kalle shi ba balle abincin. Ganin haka yasa ya yago naman ya tura mata baki tare da roƙonta akan ta ci. Da ƙyar ta buɗe bakin, hakan ya mishi daɗi. Nan ya ta bata har ta kawar da kai. Kwashe kayan yayi ya kai kicin. Yana shigowa ta tashi ta yi toilet da gudu tana amai sosai. Adnab ya ruɗe ya shiga yi mata sannu tare da taimaka mata ta wanke jikinta. Lokaci ɗaya ta riƙe cikinta tana hawaye. Adnab cikin tashin hankali yake tambayanta mai yake damunta. Kasa magana ta yi, da haka ya riƙe ta da nufin su fita zuwa asibiti, amma ta kasa tafiya. Da haka ya ɗauke ta, bai sauke ta ko ina ba sai mota. Bai jira direba ba ya shiga ya ja. Hospital suka nufa, aka amshe ta domin duba lafiyarta, domin kafin su karaso ta kuma yin amai ɗin. Nan doctor suka fara duba ta. Sun yi wajen minti 30 kafin doctor ta fito. Adnab ya nufe ta yana faɗin, "Ya jikin nata? Mai yake damunta?" Doctor ta yi murmushi tare da faɗin, "Da sauƙi, ba wani serious ciwo ba ne." Nan doctor ta mishi bayani akan ta daɗe bata ci abinci ba, ya kamata ta sha abu mai zafi kafin ta ci wani abu. Rashin shan wani abu mai zafi ya sa mata ciwon ciki da amai. Ba ta magani aka yi ta sha, yanzu komai yayi normal. Nan da 2 hours za ku iya tafiya, dan yanzu tana bacci, nan da 1 hour alluran baccin zai sake ta. Na Adnab ya mata godiya tare da tambaya zai iya shiga. Ta ce eh. Adnab ɗakin ya shiga, tana kwanci tana bacci. Wani irin santa da tausayinta yake ji. Janyo kujera yayi ya nufi wajen gadon, sannan ya zauna. Hannunta ya riƙe yana shafawa. Ya rasa mai yasa yake son yayi auren nan. Shi dai ya san ba wai yana son Lubna din ba ne, haka kuma ba zai ce baya son ta ba. Shi dai gashi nan ne dai, amma yana jin Zinat har cikin ran shi. Ɗaukan wayar shi ya lalubi namba ɗin Kausar. Ringing biyu yayi ta ɗauka tare da faɗin, "Bros, yaushe zaka zo? Ka san fa cikin week ɗin nan za ni Katsina." Ya ce, "Haka ne, yanzu kina ina?" Ta ce, "Ina bedroom ɗina." Ya ce, "Mom fa?" Ta ce, "Tana falo, a can na bar ta ɗazu." Ya ce, "Okay, ki saurare ni ki je, muna asibiti ni da Zinat." Cikin sauri ta ce, "Mai ya same ta, bros?" Adnab ya ce, "Ba wani ciwo ba ne, please ina so ki zo hospital yanzu, amma kar ki faɗa ma mom, sannan ki zo da kaya, zaki mata kwana 2." Ta ce, "Okay, ga ni nan zuwa." Wardrobe ɗinta ta buɗe ta sa kaya cikin akwati, sannan ta fito. Mom ta ce, "Wannan akwatin fa?" Ta ce, "Mom, bros ne ya ce in je in zauna da Zinat na kwana 2, wai tana jin tsoron zama ita ɗaya." Mom shiru ta yi tana ɗan nazari. Lokaci ɗaya ta yi murmushi, dan a tunaninta ko dai Zinat ta ƙara samun ciki ne. Ta ce, "To kenan, ki gaida min da Zinat ɗin." Kausar ta amsa da "To mom," sannan ta fita kai tsaye hospital ɗin ta nufa. Kiran Adnab ta yi.
Ya faɗa mata ɗakin da suke, sannan ta shiga cikin hospital ɗin. Bayan ta ƙarasa ɗakin, idonta ya sauka akan Zinat da ke bacci. Ta wajen 3 minutes tana kallonta, sannan ta kalli Adnab ta ce, "Bros, anya wannan ciwon?" Ya ce, "Anya me?" Ta ce, "Naga ta rame, fuskanta ya kumbura kamar wadda ta yi watanni tana ciwo." Adnab rasa abin da zai ce ya sa yi shiru. Ita dai Kausar tunani ne kala-kala suka shiga ranta, amma ta fi zargin ko dai Basma ce ta mata wani abu. Farkawan Zinat ne ya dawo da Kausar daga tunanin da ta shiga. Bude ido ta yi tare da yin addu'an tashi daga bacci. Adnab ta gani da Kausar suna mata sannu. Lamshe ido ta yi tare da tuno abin da ya same ta. Lokaci ɗaya ta ji hawaye na zuba a fuskanta, sai ta ji dama mafarki take yi ba da gaske ba. Adnab ya sa hannu ya goge mata. Ita dai Kausar mamaki abin yake bata tare da tambayan kanta mai ya samu Zinat. Adnab da ya kalli Kausar tare da faɗin, "Sis, danna can wajen." Bata yi musu ba, ta danna. Sai ga doctor ta shigo nan ta ƙara duba Zinat ɗin tare da umartan wata nurse ta amso musu magani. Doctor ta ce ma Adnab za su iya tafiya idan an kawo maganin. Nan ya ma doctor godiya. Jim kaɗan sai ga nurse ta kawo musu maganin. Kausar ta amsa, sannan Adnab ya riƙe Zinat ta tashi, yana riƙe ta ita har suka fita. Ta so ta bi Kausar domin ba ta son shiga motar Adnab domin haushi yake bata, amma babu yadda ta iya, don haka tashi motar ta shiga suka nufi gida. Suna fakin lokacin Basma sun fito da Jamsi. Daga gani rakiya za ta ma Jamsi. Basma ganin Adnab da Zinat abin ya bata mata rai domin ba ta son yana shige ma Zinat dan tana kishinta. Nufansu ta yi tana dan murmushi har Zinat ta buɗe ƙofar ta fito. Ita dai Jamsi wucewa ta yi. Basma kallon Zinat ta yi tare da faɗin, "Ba ki da lafiya ne, Zinat?" Adnab ne ya bata amsa da eh, amma yanzu da sauƙi. Nan suka nufi gefen Zinat ɗin har da Basma. Nan Basma ta mata ya ciki tare da tambayanta mai za ta ci a dafa mata. Kausar ta ce, "Sis Basma, kar ki damu, zan dafa mata duk abin da take so." Shiru Basma ta yi ta ɗan daɗe kafin ta tashi domin yanda ta ga Adnab duk ya biya ruɗe, sai wani taɓa mata Zinat ɗinta yake. Ganin ba za ta iya jura ba yasa ta wuce. Tana fita Zinat ta tashi. Adnab ya zo zai taɓa ta, ta ɗan ja hannun shi alama za ta iya. Ganin haka Kausar ta riƙe ta suka yi ciki. Toilet ta shiga ta yi wanka ta fito ta sa wata doguwar riga. Komai bata shafa ba sai turare da ta fesa. Hakan ya sa ta ji daɗin jikinta. Zama ta yi akan gadon ɗakin. Kausar ta bi ta da ido ta ce, "Sannu, mai zaki ci in dafa miki?" Zina ta ce, "Babu komai, bana jin yunwa." Kausar ta ce, "Kin ga za fa ki sha magani, dole kuma sai kin ci abinci kafin ki sha." Zina ta ce, "Tea ma ya isa." Nan Kausar ta nufi kicin ta soya mata egg, sannan ta haɗa mata da tea da bread ta kai mata. Babu laifi ta sha da yawa, sannan ta sha magani. Kausar ta ce, "Zinat, na san akwai abin da yake damun ki. Na san wallahi kina cikin damuwa. Mai ke damun ki?" Kuka Zinat ta fara tare da faɗin, "Kausar, Adnab zai kashe ni da raina. Adnab aure zai ƙara." Kausar dariya ta sa tare da faɗin, "Kai Zinat, wa ya gaya miki wannan ƙaryan?" Zinat ta ɗan tsagaita da kukan ta ce, "Ƙarya fa kika ce, wallahi da gaske nake miki." Nan ta kwashe komai ta faɗa mata. Kausar shiru ta yi can ta ce, "To amma zai ƙara aure ko mom fa bana tunanin ta sani, amma dai bari in tambaya." Kiran layin mom ta yi ta ce, "Mom, wai bros zai ƙara aure ne?" Mom ta ce, "Auren lafiya kuma?" Kausar ta ce, "Wallahi mom, da gaske ne." Nan ta ba mom labarin abin da ya faru. Ran mom ya ɓaci sosai. Ta ce, "Ina Zinat ɗin? An sallamo ta ne?" Kausar ta ce, "Eh." Sannan ta ce, "Mom, in banda abin shi, ina shi ina ƙara aure bayan ita ɗayan matar tashi yan lesbian ce?" Mom ta ce, "Mene?" Kausar waigawa ta yi ta kalli Zinat, wacce ita ma ɗin ita take kallo. Har ga Allah Kausar bata so gaya ma mom ba, amma Hausawa na cewa magana zarar bunu. To masu sauraron mu, nan za mu dakata, sai mu ce sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ci yadda za ta kaya. Ga dai Kausar nan ta yi magana zarar bunu kamar yadda Hausawa suke cewa. Ta bayyana ma mahaifiyarsu wace ce Kausar, ta gaya mata Kausar yan lesbian ce, wato yar maɗigo. Shin wani mataki Hajiya za ta ɗauka? Duk biyo mu a cikin shiri na gaba. Mun gode.